Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Lamarin 'yan bindiga dai har yanzu dai yana ci gaba ne da ƙara ta'azzara a cikin ƙasar ta Najeriya, musamman ma dai arewacin ƙasar ta Najeriya. Banda irin ɗauke-ɗauken mata da ake ci gaba dai a sassa daban-daban, duk da dai an samu nasarar kuɓutar da 'yan matan makarantar GGCSS na yankin Maga a can jihar Kebbi da 'yan bindigan suka yi awon gaba da su. Yanzu kuma 'yan bindiga sun ƙara garzayawa yankin jihar Kano Dabo, inda a nan ma suka sake yin garkuwa da wasu mata akalla sama da mata guda takwas. Kamar yadda wani magidanci mai suna Kabiru Usman ya labarta yadda aka sace matarsa da 'yarsa da kuma matar ƙaninsa da wasu mutanen gari. Mazauna wani ƙauyen Kano sun kwana cikin tashin hankali bayan 'yan bindiga sun kai musu farmaki tare da sace mutane. 'Yan bindigan sun farmaki garuruwan da suka hada da 'Yan Cibi, Sarmawa da Gano, kuma sun sace mutane da suka kai takwas. Sannan kuma kazalika dai akwai wasu rahotanni daban na yankin can yankin jihar Katsina, inda a halin da ake ciki dai al'ummar yankin karamar hukumar Malumfashi hankalin sai gagarumin matuƙar tashi sakamakon kashe baban kasuwar Goma dan bindiga wadda ya kira da suna Fada, wadda ya kira da suna Ibrahim Nagode. Bisa dai ma sauraro, muke so don Allah da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci har ƙarshe. Da dama al'umma da dama suna ci gaba ne da ƙara kiran gwamnatin jihar Kano Dabo da ci gaba da ƙara tsaurara matakan tsaro, duba da irin yadda 'yan bindigan suka fara kwararowa suna shigowa sassa a yankin jihar Kano Dabon, duba da irin yadda suka fara ake gudanar da sulhu a can yankin jihar Katsina, wanda hakan yake ƙara ba su damar shigowa jihar Kano Daban. Da dai za ku ji a wani ɓangare guda kuma irin yadda gwamnan jihar Kano Daban ya saya motoci guda 10 da kuma babura guda 50 aka raba wasu jami'ai domin zaman shirin kota kwana. Amma ba sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahoton, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan chatawan mai albarka, idan mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin, bar dai mu fara daga yankin jihar Kano Daban. Rahotanni na nuni da cewa 'yan bindiga sun sace akalla mutane takwas a ƙauyen Birisawa da ke ƙaramar hukumar Tsanyawa a jihar Kano Dabo da ke arewacin ƙasar ta Najeriya. Wata majiya mai tushe ta sanar da cewa 'yan bindigar sun kai harin ƙauyen Biresawa da misalin ƙarfe 11 na daren ranar Litinin har zuwa ƙarfe 12 na safiyar ranar Talata. A taƙaice dai, tun da misalin ƙarfe 11 na dare 'yan bindigan suka kai farmaki a wannan ƙauyen Biresawa har zuwa ƙarfe 12 ba tare da an kai ɗauki ba, har suka samu nasarar yin awon gaba da wasu matan. Majiyar, wacce ta zanta da gidan jaridar Daily Trust kamar yadda Giro 24 TV ta samu rahoton, ta bayyana cewa sun kawo mana hari kamar yadda suka saba, kuma a bayanin da muka samu sun sace maza biyu da mata shida. Har yanzu babu wani labarin inda suke, kuma kazalika ba su kira waya ba, balantana ma mu san halin da ake ciki. Sai dai kuma ɗaya daga cikin 'yan uwan waɗanda aka yi garkuwa da su, wadda kira da suna Kabiru Usman, ya ce dai maharan da suka kai wannan mummunar farmakin sun shiga ƙauyen ne da ke makota, wato ƙauyen Tundu, wato dai bayan da ƙauyen Birsawa sai suka ƙara yankowa zuwa ƙauyen Tundu, inda kuma a nan suka ƙara gudanar da wasu ta'asan. Ya ce sun kutsa cikin garin ne a ƙafa ɗauke da miyagun bindigogi, sannan kuma suna harbi, suka yi garkuwa da matata Umma da kuma yarinya ta 'yar shekara 17 mai suna Fati da kuma matar ƙanina da kuma wasu mata mutum biyu. Mun iya ƙoƙarinmu na dakatar da su daga wannan harin, amma makamanmu ba su sa kara sun karya ba, domin su ne suke ɗauke da miyagun makamai. Domin mu makamanmu ba irin yadda muka iya haka, muna ji muna gani muka zuba ido suka tafi da 'yan uwanmu da kuma matayenmu da kuma 'yata ya shekara 17. Ya ƙara da cewa mazauna garin sun sanar da 'yan sanda da sojoji cewa za a kawo musu hari bayan da suka samu bayanan sirri. Ya ce kafin a kai harin mun samu rahoto cewa 'yan bindigar sun nufo ƙauyenmu, mun kuma sanar da jami'an 'yan sanda da sojoji. Dama sun ba mu lambobinsu mu dinga kira idan wata matsalar ta taso ko kuma idan muka ga wasu abubuwan da ba mu yarda da su ba. To fa tabbas mun sanar da jami'an tsaron 'yan sanda da kuma sojoji, amma kuma duk da haka ba a samu sun kawo ɗauki a daidai lokacin da ya dace ba. Wata majiya ta kuma shaida wa jaridar cewa ƙauyukan da 'yan bindigar suka farmaka a ranar sun hada da Sarmawa da 'Yan Cibi da kuma Gano, duk dai a cikin ƙaramar hukumar Tsanyawa. Majiyar ta labarta cewa akalla 'yan bindiga sama da 50 ne haye akan babura suka farmaki garinmu na 'Yan Cibi, suna harbi kan mai uwa da wabi, lamarin da ya tilasta mutane tserewa don neman mafaka, domin a daidai lokacin da suka zo Akalla sun kai su sama da mutum 50 akan babura, sannan dukkanin su ɗauke da miyagun bindigu. Da zuwansu ne suka fara buɗe wuta inda suke harbi a sama, wanda hakan ne ya tilasta al'umma suka fara tserewa domin mafaka daga fadawa cikin komar 'yan bindiga. Daga bisani ne muka gano cewa sun sace mutanenmu, musamman mata, amma ba zan iya faɗin adadin da aka yi garkuwa da su ba. Haka zalika mun kuma ji cewa sun kai hari a wasu ƙauyuka inda nan ma suka yi garkuwa da mutane. Yanzu dai da nake magana ba a samu asarar rai ba, amma tabbas sun sace akalla sama da mutum 10 a wannan yankin namu da suka kai, sannan kuma sun ƙara garzayawa ɗayan yankin sun ƙara gudanar da wannan ta'asa. Duk da dai ba a samu asarar rayuka ba, amma muna tabbacin cewa sun tafi mana da mutane, kamar da yadda wani shaidan gani da ido ya ƙara tabbatarwa. Haka kuma zalika dai wata majiyar ta ce 'yan sa kai sun yi ƙoƙarin daƙile harin, amma abu ya gagara sakamakon irin yadda 'yan bindigan suna ɗauke da muggan makamai, su kuma 'yan sa kan ba su da wani makaman a zo a gani a hannunsu. Sannan sun bi sawun 'yan bindigar, nan ma dai ba a samu nasarar cin musu ba. Akwai kuma a wata majiyar ta shaidawa manema labarai cewa mutanen garuruwa yankin sun daɗe suna rayuwa cikin firgici tun bayan harin da aka kai a yankin Shanono da Bagwai da ke makwabtaka da su, wanda a kwanakin baya aka kai wannan harin aka yi awon gaba da wasu mata guda shida, wanda daga cikin su har da mai ciki. Sannan kuma idan ba ku manta ba, daidai a wannan yanki na Shanono a nan ne dai jami'an tsaro suka samu nasarar kashe 'yan bindiga akalla sama da mutum 19, wanda hakan ne dai sa gwamnan jihar Kano dawo ƙarƙashin jagorancin Abba Kabiru Yusuf ya dai yaba musu, sakamakon kuma irin kiranye-kiranye da ake ci gaba da kan cewa 'yan bindiga sun fara shigowa wasu sassan yankin jihar Kano Daban. Hakan ne ya sa gwamnan ya ga bai kamata fa su ci gaba da zuba ido har a bar abin ya ƙarfi ba, domin yanzu dai za mu iya cewa kusan kaf yankin arewacin ƙasar ta Najeriya iya yankin jihar Kano Dabo ne dai ake sa ran mutum ya zo zai iya samun mafaka cikin kwanciyar hankali. To kuma yanzu ga 'yan bindigan sun fara bullowa suna shigowa cikin jihar Kano Daban. Amma sai dai kamar a wasu rahotanni da muke samu an ce wa'annan 'yan bindigan dai kamar suna garzayowa ne daga yankin jihar Katsina sakamakon irin sulhu da ake gudanarwa a can, shi yasa 'yan bindigan suke kwararowa suke shigowa cikin jihar Kano Daban. Halin da ke ciki dai al'umma da dama a wannan yankin da aka kai farmakin sun daina gudanar da bacci domin saboda majiyar ta bayyana cewa iyalai da dama sun haƙura da bacci a garuruwansu, inda suke shiga cikin garuruwa su kwana sai da safe su koma gida. Inda dai al'umman yankin da suka bayyana irin mummunan halin da suke ciki. Wasu mazauna garuruwa sun nemi mafaka a garin Faruruwa ko kuma dai sun shiga cikin birnin Kano kamar yadda rahotanni suka nuna. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano wadda kira da suna Abdullahi Haruna Kiyawa bai amsa kiranye-kiranyen wayan da aka yi masa ba har zuwa lokacin kammala haɗo muku wannan rahoto. Haka zalika dai in ba ku manta ba dai a cikin farkon wannan watan Nuwamban ne dai 'yan bindiga suka ƙara kai wani mummunar farmaki inda sai da suka kashe mutane uku daidai a cikin jihar Kano Dabon a farkon wannan watan na Nuwamba. An samu tashin hankali a wasu ƙananan hukumomi na jihar Kano bayan jerin hararen 'yan bindiga da ake zargin sun kashe mutane uku tare da yin garkuwa da wasu. Rahotanni sun nuna cewa Shanono, Bagwai da Tsanyawa na cikin yankunan da ake ta kai harare duk da zuwan jami'an tsaro masu makamai a wannan wurare. Da yake zantawa da manema labarai a Kano, hakimin Faruruwa wadda kira da suna Mustapha Abubakar ya ce lamarin na ƙara tsananta ne kuma jama'a na cikin tsoro, kamar yadda gidan jaridar Tribune ta ruwaito Giro 24 TV take karantowa. Ya bayyana cewa a cikin kwana uku da suka gabata mutane da dama sun rasa rayukansu, an kuma sace matasa da mata a yankinmu, kamar da yadda hakimin Farin Ruwa Alhaji Mustapha Abubakar ya bayyana wa manema labarai. A cewarsa, 'yan bindigan kan shigo daga jihar Katsina ta hanyoyin daji inda ake zargin suna samun kariya daga wasu al'ummomi a can. Ya ci gaba da cewa 'yan bindiga na shigo ta hanyoyi da suka haɗa Katsina da ƙauyukanmu, suna kaucewa wuraren jami'an tsaro ba tare da katsewa ba, domin sun san duk wasu wuraren da shingen jami'an tsaro yake. Hakan ne yake ba su dama suke kaucewa duk wani shinge na jami'an tsaro suke shigowa cikin yankinmu, kamar da yadda wato hakimin Farin Ruwa ya ƙara tabbatarwa. Hakimin ya kira ga dakarun sojoji su canza dabaru ta hanyar mamaye dukkan hanyoyin daji da maharan ke bi domin kauce musu. Shi ma shugaban kwamitin tsaron Farin Ruwa wadda kira da suna Alhaji Yayi Bagobiri ya koka cewa hararen sun karu, lamarin da ya jefa mutane cikin matsanancin fargaba. Ya ce ina in ƙasa da mako guda an sace mutane da dama, jiya ma mutum ɗaya an yanka shi a gidansa aka tafi da 'ya'yansa. Alhaji Ya Bagobiri ya ce wasu sun bar gidajensu, wasu kuma ba sa komawa ganin iyalansu saboda tsoron farmakin 'yan bindiga a kowane lokaci, kamar yadda gidan jaridar Vanguard ta ce.
Bagobiri ya roƙi shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu da kuma gwamnan jihar Kano Dabo Abba Kabir Yusuf da su ɗauki matakin gaggawa don hana maharan mamaye yankin gaba ɗaya. Ya ce abinda waɗannan ɓarayi ke ƙoƙarin yi shine su mamaye yankin ƙaramar hukumar Shanono da kuma ƙaramar hukumar Tsanyawa da kuma ƙaramar hukumar Bagwai da kuma ƙaramar hukumar Gwarzo da Bichi, sannan su kewaye Kano, inda daga bisani za su ci gaba da gudanar da munanan aika-aikansu. Matuƙar idan gwamnatin tarayya da na jihar Kano ba ta gaggawa ɗaukar matakai ba, to fa tabbas ba al'umma dai za su iya shiga cikin wani yanayi. Irin abubuwan da ake ji a can nesa, to fa ga sunan nan sun fara shigowa zuwa cikin gida. Ƙoƙarin jin ta bakin rundunar 'yan sanda bai yi nasara ba, amma majiya ta ce har yanzu ba a samu rahoto kai tsaye daga yankunan ba. Sai dai kuma haka zalika dai sakamakon irin kiranye-kiranyen da mutane suke, hakan ne ya sa wato gwamnan jihar Kano Dabo Abba Kabiru Yusuf ya dai samar da wato motocin yaƙi, ya samarwa CGTF motocin yaƙi guda 10 da kuma babura guda 50, wanda hakan zai ƙara taimakawa wurin kai ɗauki daga zara idan an kira jami'an tsaro a waya. Sakamakon wasu lokutan jami'an tsaro ba su da ababen hawa, wasu lokutan kuma 'yan bindigan sukan iya zuwa ne akan babura. Hakan ne da ya sa gwamnan jihar Kano Daban ya dai sai babura guda 50 wanda aka raba a yankunan da abubuwan suka fi kamari, wato yankin karamar hukumar Bagwai da Tsanyawa da kuma Shanono, inda a nan ne dai ɓallan 'yan bindigan da yake ci gaba da ƙara ta'azzara da kuma ci gaba da ƙara jefa dubbannin al'umma cikin firgici. Tabbas a cikin 'yan kwanakin nan dai yankin arewacin ƙasar ta Najeriya ana ci gaba ne da fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro, wanda a yanzu a halin da ake cike ta kai ta kawo wasu makarantu da dama an rufe su, wasu kuma an basu makarantun kwana, maimakon a dinga kwana ciki ya zama makarantar dai, ma'ana dai makarantar jeka ka dawo. Haka zalika dai gwamnatin tarayya, kamar da muka lissafo muku makarantu guda 47 a rahoton da muka gabatar muku na jiya, kun dai ji irin makarantu guda 47 da gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu kai tsaye da ta ba da umarnin a rufe su sakamakon taɓarɓarewar tsaro har sai an ga abin da hali yayi. Sannan kuma aka zalika dai a halin da ake ciki dai yankin jihar Katsina da kuma Bauchi da Zamfara da Naija da Kebbi, su ma dai duka gwamnonin wannan yankin duk sun ba da umarni duka a rufe duk wasu makarantun kwana waɗanda suke wajen gari sakamakon irin abubuwan da ke wakana. Sannan kuma haka zalika dai a yankin jihar Taraba, a nan kuma ba rufe makarantun aka yi ba, kawai dai duk wasu makarantun kwana an mai da su ne makarantun je ka dawo. Duka duka dai 'yan takaitattun rahotannin kenan dai da muka samu nasarar zakulo muku su a daidai.